Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado, kashi na 8. Firdausi ya kira sunanta. Bata amsa ba, sai ɗagowa da ta yi ta kalle shi. Are you sure? Tambaya ta sa ta girgiza kai, hawa yana zubo mata. Ta yi saurin sharewa ta ci gaba da safa da marwa da take. Tana jin yadda ya sauke ajiyar zuciya. Zauna, ya ce mata yana zama akan kujerar da ke ɗakin. Bata ba shi amsa ba, bata kuma nuna alamun ta ji shi ba. Wayarta take duba tana yawo a cikin ɗakin. Ko da lokaci ya cika ta nufi ban ɗakin sai ya bi bayanta. Kaɗawar da jikinta yake yi ya fi na da. Ta ciro tsinken daga cikin roba fitsarin. Layi biyu shi ya saka ta jin kamar duniyar ta zo ƙarshe. Ta zube a ƙasar shirin. Ta saki gunjin kuka mai tsuma zuciya. Shekara ta 2024. Dafaffen dankali da karas ne abincin karin kumallon da ya tarar akan tebur ɗin cin abinci. Akwai sos na ƙwai wanda shine mahaɗin dankalin, sai kunun tsamiya. Yau ba shi da wani aiki sai site da zai je, shi ma sai an yi sallah azahar. Jiya da ya shiga ɗaki Zara ta riga ta yi bacci. Ihsan na kwance a kusa da ita ta baje hannaye da ƙafafu. Waje ya samu shi ma ya kwanta, bai jima ba bacci ya ɗauke shi, don lokacin 12 saura. Bai tashe ta sallar asuba ba, amma da ya dawo hijabinta da abin sallah da ke kan ƙaramin kafet ɗin ɗakin mai taushi ya nuna mishi alamun ta tashi. Ya jiyo motsinta a bayan gida, ya ɗan kwanta yana jiran fitowarta sai bacci ya kwashe shi. 11 saura ya farka, wanka ya fare ya saka wata farar riga mara nauyi sai baƙin wando mai kauri. Kai tsaye zauna ya ci abinci saboda yunwa da yake ji. Ya cika kofi da kunu sannan ya ɗauki kwanon da ya ci abinci ya nufi kicin don duba Zara. Maimakon ya tarar da ita sai ya samu maman baba a kicin ɗin tana juya abu a cikin tukunya. Suka gaisa kafin ya tambayi Ihsan. Wanka ake yi mata, yanzu za a kawo ta. Ɗakin Zara ya shiga amma bai tarar da ita ba. Don haka ya ɗauko ya ya kira ta. Sau biyu yana kiranta amma bata amsa ba, sai ya rabu da ita. Maman baba ta shigo da Ihsan falon. Sanye take da baƙar rigar romfa da ke da kwalliyar ƙananan agwagi yellow kala. Tana ganin shi ta fara zullo a hannun maman baba. Ya amshe ta yana mata wasa, ya cilla ta sama ya cafe. Ta fara ƙyalƙyala dariya. Ya kwanta da ita a tsakiyar falo yana mata cakulkuli. Ita kuma sai dariya take masa. A haka Zara ta shigo ta same su. Barin wasan ya mai da idanunsa kanta. Material ce a jikinta pink kala mai furanni. An yi mata ɗinkin bubu. Ba da fiye saka tamfa ko leshi ba. Ta fi gane materials plain ko kuma masu print a mata ɗinkunan da ba za su takura ta ba. Ina wuni? Bai ba ta amsa ba. Ya riƙo Ihsan da ta tsaya a gefen shi tana dafa da kafaɗarsa don kar ta faɗi. Tsayawar ta ba ta yi ƙwari ba. Ina kika je? Ya tambaya yana binta da idanu. Ta aje jakarta akan wata kujera ta nufo shi. Ta miƙa a Ihsan hannu amma sai yarinya ta ƙara riƙe Ashraf. Asibiti. Amsa da ta bashi kenan a taƙaice. Ta cire mayafin da ta naɗe kanta da shi ta ajiye akan jakarta. Ta nufi bayan gida da ke cikin falon. Kiran sallah ya jiyo, don haka ya miƙe shiga ɗaki da Ihsan. Lokacin da zai fita masallaci ya miƙa Maryam ita ya fice. Yana dawowa ya wuce kicin kai tsaye, ya koci sa'a tana ciki, hannayenta cikin wata roba. Ya san ta ji shigowarsa amma bata nuna alamun hakan ba. A daidai bayan ta ya tsaya ya leƙa abin da take yi a cikin roba. Fulawa ce take murzawa da hannunta. A hankali ya zura hannayensa ta kowane gefen, shi ma ya zura hannu a ciki. Ta tsaya cak na 'yan daƙiƙu kafin ta basar ta ci gaba da abin da take. Hannun shi na haɗuwa da nata, ya saka haɓarsa akan kafaɗarta. Sanin idan bata yi magana ba za su jima a wajen, ya saka ta gyaran murya ta ce zan ɗauko ruwa. Ya cire hannayen nasa ya matsa gefe, ita kuma ta nufi fridge ta ɗauko wani bowl ɗin ruwa wanda ta saka ice cube a ciki. Ta aje kusa da robar fulawan da ta murza da bota. A hankali ta zuba ruwan kaɗan a ciki tana ƙoƙarin haɗe shi, ya ƙara saka hannu a ciki. Ganin yin meat pie ɗin zai zame mata shiririta, sai ta cire hannun nata ta bar shi yana yi, sai ruwa da take ɗan ƙara idan buƙatar hakan ta taso. Ashraf ya ji abin ya yi tauri, hannayensa na ƙoƙarin sagewa, sai shi ma ya cire nashi hannun. Bata kula shi ba ta ci gaba da kwaɓa fulawa. Sai da ta ji haɗin nata ya mata daidai yadda take so, sannan ta ɗauko murfin roba ta rufe.
Za ta saka a fridge kafin ta haɗa naman ciki. Hannunsa ya taɓa nata, ta ɗago ta kalli fuskar shi. Ya ce, "I'm sorry." Gajeriyar jimla ce, amma ta ga nauyi da ma'anarsa a cikin idanunsa. Haƙuri ya bata daga cikin zuciyarsa. Bata ce komai ba, ta saka roba a cikin fridge ta ci gaba da aikinta. "Zara!" Ya kira sunanta yana ja. "Yau ba za ka fita aiki ba ne?" Ta tambaye shi. "Tare za mu fita. Ba daɗewa zan yi ba." Ta ɗan girgiza mishi kai tana juya dankalin da ta yanka a cikin haɗin niƙaƙƙen naman da ke kan wuta, wanda ya sha herbs da spices. "Aiki nake, ka je ka dawo." "A bani abinci na ci sai mu fita. Me aka dafa?" "Tuwo." "Sai dare." Ya tambaye ta inda kayan shayi suke, ta gaya mai. Ya duba ya ɗauko madara da siga da cereals na Coco Cups. Ba wata yunwa yake ji ba tunda bai daɗe sosai da cin abinci ba. Yana dai so ne ya saka abu a cikinsa kafin dare ya yi ya ci tuwon. Wata kujera mai tsawo ya samu ya zauna yana sha, ita kuma tana ‘yan aikace-aikacenta. Ta riga shi gama abin da take yi, don haka ta je ta shirya. Ba su ɗauki lokaci a duk inda suka je ba. Tana dai biye da shi riƙe da Isan da ke kallo kamar wacce ta san me ake yi. A side ɗin ƙarshe suka yi sallar la'asar. Ya tsaya ya saya masa kankana ƙwallo ɗaya, sai ayaba nono guda suka wuce gida. Kicin ta wuce kai tsaye, ta ba shi yogurt a ɗan ƙaramin kofin Isan da cokali ta ce ya bata. Ta kira Maryam ta taya ta aikin don su fi yin sauri. Kafin magariba har ta gama meat pie ɗin, ta ɗibar mu ma'aikatan gidan su ɗan lasa, nasu kuma ta ajiye. Ta san dukansu ba da yawa za su ci tuwon ba, saboda sun fi son ɗumame. Don haka sai su ƙara da shi zuwa anjima da smoothie ɗin kankana da ayaba da za ta yi musu. Bacci na ƙoƙarin ɗibarta ta jiyo murya Ashraf na tambayar ta abin da likitan ya ce. Watannin cikin nawa? 7 weeks. Tana ɗan jin sanyi, amma ta lalabo rigar ta ma ji take ba za ta iya ba. Kuma ta gaya mishi ya saka mata ma tana ganin ba za ta iya ba. "I'm sorry," ya faɗa ƙasa-ƙasa. Yana jiran ta ce wani abin amma ya ji shiru. Fitilar da ke waje ne ta ɗan samar da hasken da yake ganin fuskarta. Idanunta a rufe suke. Ya ɗan yi murmushi ya sumbaci kumatunta. "Sanyi," ta ce mishi. Ya janyo bargo ya lulluɓe ta, shi kuma ya tashi ya shiga wanka. Ya san idan ta rage bacci za ta farka ta yi. Yana wankan tunani na neman halaka shi. Tunani ne da baya sanyi. Ya san ruwan zafin da ya sakar wa kanshi zai taimaka mishi wajen bacci. Sai dai bai taimaka ba. Tsaki yana jin haushin kansa akan rashin mai da hankali wajen sayan treadmill ɗin kanshi ya saka a gida. Dare ya yi, gym a kulle. Yana buƙatar guduwa daga tunanin shekaru 10 da ke neman mamaye shi. Wataƙila lokaci ya yi da zai bar su su mamaye shi. Shekara ta 2013. Ƙaurin wiwi ya ji a jikinta lokacin da ta rungume shi ba tare da ya tsammaci hakan ba. Ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa suka shiga kaɗa masa ƙararrawar tashin hankali, amma jikinsa ya maraba da abin da ta yi ɗin. Wataƙila saboda sanyin da jiƙaƙƙiyar rigarsa ta sanya shi ji ne, wataƙila kuma soyayya ta ce. So da yawa idan suna tare, yana danna abin da yake jin yana taso masa game da ita. Yana son Firdausi, dole ne ya ji sha'awarta, amma yana dannewa. Ko hannunta bai taɓa riƙewa ba, gashi kuma yau ta rungume shi. Ko da ya ce mata she's high, ba ita kaɗai yake gayawa ba, tana ma kanshi yake yi, ba ta cikin hayyacinta. Dariyar da take ta yi ma ya isa ya shaida masa ba ƙalau take ba. Firdausi ba za ta taɓa aikata abin da take shirin aikata yanzu ba. Ya yi nasarar ture ta, amma kuma faɗuwar da ta yi ya tsorata shi. Sai dai ita ba ta faɗuwar take ba, kan shi ta yi. Me yasa za ta roƙe shi? Me yasa take kuka? Me yasa take zargin baya son ta? Yana hango da na sani mai tarin yawa muddin ya yarda ya aikata abin da take nufi. Bai kamata ba, bai kamata ta dinga taɓa shi haka ba. Bai kamata jikin shi ya fara yarjewa manufarta ba. Bai kamata zuciyarsa ta dinga darewa da sautin roƙo da magiyarta ba. Saboda me za su fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa? Idanun Firdausi sun rufe rub da duhun jaraba. Hawaye ne a idanunta na kukan da ta ɗanyi. Hawaye ne a idanunta na kukan da ta ɗanyi. Wani irin kallo take masa da ba zai iya jura ba. Ya yi ƙoƙarin matsawa baya, amma ya kasa koda motsa ɗan yatsansa ne. Yanayin numfashinta ya saka shi kawar da kansa yana rintse ido. Bai daina jin sautin ba, asali ma ƙaruwa ya. Hannunta ya ji a fuskarsa tana ƙoƙarin dawo da idanunsa kanta. Ta yi nasara haka, amma idanunsa sun kasa sauka a kan fuskarta. So yake ta sauke hannunta, so yake ta tashi daga jikinsa ya samu ya bar ɗakin.
Ya kasa buɗe bakinsa ya ce mata wani abu. Kamar jikinsa ya daina aiki sai na karɓar saƙonninta. Wani irin sanyi ya ji na tashi hankali wanda tsoro yake haifar da shi a lokacin da ta sauke leɓenta a kan nashi. Ashraf, abin da ta faɗa kenan da ya saka shi murmushewa. Muryarta bata taɓa daɗi irin haka ba. Sunan shi bai taɓa fitowa da ma'anar da bai danganci sunan ba sai yau. Ya buɗe leɓensa a hankali yana samun ƙarfin ɗaga hannayensa ya kai nata fuska. Kunya da nadama ba su da muhalli a wannan lokacin. Ɗakin shiru, banda ƙara saukar ruwa akan kwano ba abin da yake ji. Ruwan babu ƙarfi sosai yanzu. Ko Firdausa da take bacci baya jin numfashinta. A cikin duhun ɗakin ya juya ya kalli inda take kwance tana baccin. Bai san a daidai wani gaba bacci ya ɗauke ta ba. Baya ganin komai a tattare da ita sai duhun da siffar jikinta ya ɗauka. Amma a haka ya ƙura wajen idanu. Jira yake ji da na sani ya lulluɓe shi, amma shiru. Baya jin komai. Babu nadama, babu akasinsa. Bai jin haushinta ko soyayyarta. Empty. Haka nan yake jin shi. Yana son ya ji wani abu amma ya kasa ji. Miƙewa ya kunna wata rechargeable fitila. Ya nufi bayan gida ya tara ruwa ya wanka. Sallar la'asar da magariba ya haɗa yi. Har zuwa lokacin bata tashi ba. Ya ɗauki roll ɗaya na wiwi ya kunna sannan ya fita waje ya tsaya. Har zuwa lokacin ana ɗan yayyafi. Dama haka ake ji? Ya ɗauka akwai wani abu da ake ji bayan saduwa. Ya ɗauka zai ji wani farin ciki da nutsuwa. Zai ji soyayya ta ƙaru a cikin zuciyarsa. Amma bai ji komai ba. Ba zai iya tuna abin da ya ji lokacin da Firdausa ta ja shi duniya da suka shiga ba. Ƙara ya ji daga cikin ɗakin shi, alamun ta tashi. A jikin bango ya kashe wiwin da ke hannun shi ya nufi ɗakin. Ya rufe ƙofa ya jingina a jikinta. Ya haɗe hannayensa akan ƙirji yana kallonta. Har lokacin yana jin wannan emptiness ɗin. Ki tashi ki tafi, dare yayi. Abin da ya ji ya ce mata kenan. Ba ta taɓa kaiwa wannan lokacin ba. Duk abu ana sallar la'asar yake raka ta hostel. Yau dai baya jin zai iya raka ta saboda baya jin yin komai. Kukanta ne yake neman damunsa. Ya wuce ya shiga bayan gida, yana fatan kar ya da ya same ta a ɗakin. Ko da ya fito bai ganta ba. Sallar isha yayi sannan ya dafa indomi. Yana shirin ci aka kawo ta. Sai da ya kunna TV sannan ya koma ya ci abincin. Bai yi masa ɗanɗano ba a baki, amma haka ya ci gaba da ci. Baya gane abin da ake a tibin. Da wuri zai kwanta, ya gaji da komai. Bai bi ta kan wayarsa ba ya cire rigarsa da wando, ya rage daga shi sai gajeren wando. Duk sanyin da garin yayi, shi baya ji a wannan lokacin. Wataƙila dan fanka a kashe take, kuma windo a rufe yake. Katifa ya yi ƙoƙarin gyarawa don ta hautsi ne da yawa. Sai a lokacin ya ji gaban shi ya faɗi, zuciyarsa na bugawa da sauri-sauri. Abin da ya gani akan katifa shi ya sa jikinsa ya fara rawa. Cikin zafin nama ya danƙi zanin gadon ya fusgo shi ya watsar gefe ɗaya. Abubuwan da ya kasa ji ɗazun suka diran masa a lokaci ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya aikata? Me ya bari zuciyarsa ta aikata? Bai kamata ya biye mata ba. Ba ta cikin hayyacinta ya sani. Amma shi fa, ai ya san abin da yake faruwa. Haka nan ya biye mata. Duk laifinsa ne. Laifin shi ne, shi da Bawa. Ɓacin rai ne ya dira mishi a lokaci ɗaya. Ya nufi ƙofa cikin gaggawa ya buɗe ta ya fita. Kai tsaye ɗakin Bawa ya nufa. Bai tsaya ƙwanƙwasa ba ya buɗe ya faɗa ciki. Idanunsa ya faɗa kan Bawa da ke kwance a kan gado da waya a kunnensa. Idanunsa ma a rufe yake, don haka bai ga Ashraf ba, bai kuma ji shigowarsa ba, sai saukar naushi da ya ji a fuskarsa. Duk inda Ashraf ya samu yake kaiwa duka a jikin Bawa. Idanunsa sun rufe da ɓacin rai. Bai san yadda aka yi ga ya tashi daga kan Bawa ya tsaya a tsakiyar ɗakin ba, sai da ya ji an rirriƙe shi daga dukkanin gefe biyu, ana tambayarsa ko lafiya, alamun su suka ɗaga shi. Idanunsa na kan Bawa da ya farfaɗo daga mamaki da azaban naushin da ya sha, bakinsa har ya fashe da yana iya hango jini. Bawa ya kalle shi, ya kalli hannayensa da ya yi amfani da su ya shafa fuskarsa da ke masa raɗaɗi. Ya dawo da kallonsa kan Ashraf. Ya yi wani irin murmushi da ba don Ashraf ɗin yana cikin ɓacin rai ba, to da tabbas tsoro ne zai kama shi. AZ ne ya ja hannun Ashraf wanda yake cijewa yana fatan Bawa ya tashi, shi kuma ya sauke duk ɓacin ran da yake ji a kansa. Da kyar AZ ya ja shi suka fice da shi, ana tambayar Bawa abin da ya faru. Wai me ya faru ne? AZ ya tambaye shi bayan sun ƙarasa ɗakinsa. Ya san Ashraf ba shi da hayaniya, magana ma san bata dame shi ba. Duk yadda aka yi Bawa ne ya takale shi don ya san hali. Girgiza mishi kai Ashraf ya baƙin ciki na ƙara mamaye shi.
Ya so ya ta dukan Bawa sai ya daina jin ɓacin rai. Ragowar wiwin da ya zuƙa ɗazu ya kunna yana busawa. A hankali ya fara jin ɓacin ran yana barin shi. "Are you okay?" Shi ne kawai abin da ya iya tura Firdausi. Kunyata yake ji, ba zai iya kallon fuskarta ba bayan abin da ya faru, bayan abin da ya mata. Idan ya tuno abubuwan da suka faru, sai ya rintsa ido yana fatan ya samu amnesia ya manta wannan rana. "Yes," shi ne amsa ta a duk lokacin da ya tambaye ta. Ya kasa kiran wayarta. To me zai ce mata? Akwai abubuwa da yawa da yake son ce mata, amma bai san ta inda zai fara ba. Yana kewata fiye da misali, kuma yana tana mishi da ita, hatta ɗakin shi duk inda ya juya ita yake gani. Yana so ta dawo su ci gaba da rayuwa kamar komai bai faru ba, ko da kuwa abubuwa da yawa za su canza. Na farko, dole ta daina zuwa gidan, ba za ta ƙara zuwa ba balle kwatankwacin abin da ya faru ya ƙara faruwa. Za su dinga haɗuwa ne kawai a cikin makaranta. Zai ba ta duk wani space da take buƙata. Ya san abin da ya faru is life changing. Shi ma rayuwarsa ta canza tun daga wannan rana. Ba zai ce ga ta yadda ya canza ɗin ba, amma dai ya canza. Yana kuma makarantar zai aika a neman mashi aurenta. Ya san ba za a ƙi a gida ba, babu ruwan daɗi da shekarun mutum, balle ya ce ya yi ƙanƙanta. Akwai yayyinsa maza biyu da aka yi wa aure suna gama jami'a a lokaci mabambanta. Umma za ta so Firdausi, ya sani, tana son shi, tana son duk abin da yake so. Idan ya koma hutu ma zai yi mata maganarta, zai nuna mata hotonta ta gani. Yana gama bautar ƙasa za a yi aurensu, zuwa lokacin ita kanta ta gama karatun. Ya tsara komai a cikin ƙwaƙwalwarsa, amma bai tsara cewar Firdausi za ta ce mishi tana ɗauke da ciki ba. Bai hana ta yin kukan da take ba bayan PT strip ɗin ya tabbatar masa da cewar tana ɗauke da cikin. Shi ma kukan yake son yi idan zai samu dama. Shi ne yi wa mace ciki. Me zai yi? Me zai ce mata? Me za ka ce wa yarinya da kai wa ciki? Yarinya da kake so har baka san adadin irin son da kake mata ba. Yarinya da baka aura ba. Sai da ya ji ta yi shiru sannan ya miƙe ya kira sunanta cikin taushin murya. A hankali ta buɗe idanunta da suke a kumbure ta kalle shi. Ya miƙa mata hannu sai ta miƙa mishi nata. Ya riƙe ta gam yana taimaka mata ta tashi zaune sannan ta miƙe tsaye. Famfo ya buɗe ya taya ta ta ɗaure fuskarta. Ya ƙara riƙe hannunta suka koma ɗaki ya zauna da ita akan kujera sannan ya tsuguna a gabanta. Kin ci abinci? Za ki ci abinci? Sai ta karkata kai, hawaye yana cika mata idanu. Ta ɗauka ba za ta ƙara iya yin kuka ba, don yau kan ta sha kuka ta gode wa Allah. Girgiza mata kai yayi. Ki daina kukan haka, ya isa. We will figure this out, kin ji? Idanu kawai ta zuba mishi. Tana tsananin son Ashraf. Ba za ta iya rabuwa da shi ba. Satin na uku has been hell. Ƙarya take wa kanta da take tunanin za ta iya rabuwa da shi. Ko ba don son da take mishi ba, ko don abin da ya faru a tsakaninsu. Ya koma ya zauna a kusa da ita kafin ya tambaye ta abin yi. Me kike so a yi? A kan cikin. Me take son a yi? Ta zai tambaye ta me take son a yi?
Ashraf, ta ya zan yi ciki don Allah?
Ta fashe da kuka, shi kuma ya saurin riƙo hannunta. Shh, daina kuka. Ba ta daina ba.
Wallahi ba zan iya yin ciki ba, Ashraf. Ta ya babana zai gani da ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashraf, mutuwa zan yi.
Bai yi tunanin kuma bai rungume ta yana shafa mata baya. Ce mata yake ya isa, amma ba ta yi shiru ba.
Kowa ya gani da ciki, Ashraf. Don Allah mu je asibiti a cire min.
Ta ɗan matsa baya tana kallon shi. Ya sauke ajiyar zuciya yana tunani. Wani asibiti ne za su yarda su cire miki ciki? Kin sani? Ta girgiza mishi kai. Ita a garin nan banda Sick Bay babu inda ta sani. Tana kallo ya miƙe ya ɗauko wayarsa sannan ya dawo ya zauna kusa da ita yana dannawa.
Ba za ka kira?
Girgiza mata kai yana ci gaba da danna wayar. Bai ɗauki lokaci mai tsawo ba ya nuna mata fuskar wayar. Wannan maganin kawai za mu samo ki sha. Ɗaya option ɗin ba lallai ki iya ba. Ba ta tsaya tambayar shi wani option ba ne.
Mu je mu siya.
Ki zauna, zan je na dawo.
Ashraf.
Yanayin yadda ta kira sunan nashi da kallon da take mishi ya saka shi yin murmushi. Ko zan gudu da ke zan gudu. Ita ma murmushin ta tana fatan ya dawo ɗin. A cikin hannun kujerar ta kwanta tana jin gajiya na rufe ta. Ta saka hannunta na hagu akan cikin nata. Babu wani abu da ya canza. Ina ma ita da Ashraf aure ne da su. Da wannan lokacin murna za su dinga yi ko?
Tsakanin hawaye da tunane-tunane bacci ya ɗauke ta. Buɗe ƙofar ɗakin ne ya tashe ta. Ashraf ne ya dawo da ledoji a hannunsa. Ta zauna da kyau. Abinci ta ga ya fito da shi daga cikin ledar. Ki ci abinci sai ki sha maganin. Tunanin shi maganin sai ya fi saurin aiki. Da kira ya samu wani ɗan kemis zai sayi maganin. 2,000 aka ce masa. Bai sani ba ko da gaske maganin da tsada ko kuma mutumin ne ya yankar masa kuɗin saboda yanayin da ya gan shi. To ai ranar biyan buƙata aka cire ba a bakin komai yake ba, in ji ƙuda. Ta kuskure dai an riga an tafka shi, kuma irin wannan matsalar in aka yi wannan kuskuren sau ɗaya, to in ba Allah ne ya kiyaye ba an dinga yi kenan. Sai dai mai fatan Allah ya taƙaita kuma ya sa ya yi auren, don irin wannan abin ƙarshe dai ba a yin aure. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.